Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Zakkata, wanda marubuciyar Maryam Jital ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Hisham abin da ta ce kenan ta shiru don ta yarda Hisham ya gama da ita, duk wannan haukan da take masa na banza ne. Ita kaɗai ne a gidan yau sai mai aiki, duk jama'ar gidan ba sa nan. Kimanin kwana 12 kenan da barin ta gidan Fawaz. Kallon da take yi a falon ta kashe, ta tashi za ta fice zuwa ɓangaren sa Sinat. Dan zaman kaɗaicin ya ishe ta haka nan. Tana fitowa daga ɓangaren su Hajiyar ta haɗu da ɗan ƙaramin yaron Arfat yana ta bugo ƙwallo zai zo ɓangaren su Hajiyar. Zai zo ɓangaren su Hajiyar Arfat ɗin tsare shi ta yi da cewa, "Lil Affan, smart boy." Dariya ya jefo mata ƙwallon da ƙafar shi ya ce, "Mommy, a goal." Dariya ita ma ta ce, "A jikina Lil Affan, to ai ni ba goalkeeper ba ce." Ni to Mommy, jefo min. Ɗaukar ball ɗin tai tana murmushi ta fara cewa, "A a a a." Sai tai kamar za ta jefa masa sai ta kauce, daga ƙarshe dai ta masa wayo ta wurga a tsakankanin ƙafafun shi. Yaro wawa, ko don yana son wasan ne oho. Tare suka haɗa baki da Maryam gurin cewa, "A goal." Bata san da tsayuwar mutum a gurin ba sai ji ta ana tafa musu. Da sauri ta juyo domin kamar yadda tafin ya zo mata ba zata, haka ƙamshin turarensa. Cikin takun ƙasaita ya nufo su, idanunsa cikin nata yana murmushinsa da yake ƙara mata bugun zuciya. Maimakon ya tsaya a gurinta sai ya wuce ta ya je gaban Lil Affan ya sunkuya ya ɗauki ƙwallon. Tare da tsugunnawa a gaban yaron yana murmushi ya ce, "Smart boy ɗan ƙwallo. Ka iya sosai yaro na, ina mominka?" Tana kicin tana yin wani abu. "Good boy, to maza je ka taya ta ko?" "To Daddy, yauwa my Affan. Love you, Daddy." Kiss ya bashi a goshi yana murmushi tare da miƙa masa ball ɗin, shi ma yana murmushin ya karɓa. Ya juya yana tsalle. Ya daɗe a tsugune a gurin kafin ya juyo ya kalle ta. Yana mata wani shaiɗanin murmushi da kallo. Cikin zarra ya miƙe ya tako tamkar sarki ya tsaya a gabanta yana mata kallon sama da ƙasa. Cikin kaifin nazarinsa don ya ga canzawarta sosai, ga rama ga haske sosai da ta yi kamar wacce ta yi jinyar typhoid. Mira Fawaz, suna mai daɗi a haɗe tare da zallar daɗi kan harshe. Wai ta yaya ma ɓarin zuciya zai nisanta? Ta yaya ɓarin zuciya zai nisanci ɓarinsa kuma a samu aminci? Ni na tabbatar Fawaz idan zai rayu ba Mira, to tabbas zai yi rayuwa ne akan mummunar ƙaddarar da take daidai da makanta ko rumta, bebantaka da kuturta tare da ɗan banzan talauci. Haka Mira ba ta da rayuwa mai daɗi matuƙar Fawaz ɗinta ya yi nesa da ita. Kalle ni ki kalli kanki, za ki fahimci haka. Why Mira, why? Me yasa kika kasa fahimtar duk inda kika taka da gaske ina bin takun sawayenki? Me yasa kika kasa fahimtar ba zan iya sakacin rayuwa a guri mabambanta da zuciyata ba? Mira, kin gama gane mijinki kuwa? Tsiyayar hawaye ta fara yi, sana'ar tata ta fama. Da sauri ya isa dab da ita ya ɗora hannayensa a kan kafaɗarta yana girgiza kai ya ce, "Mira, tamkar mahaukaci Fawaz yake yawo lungu-lungu, tudu da kwari wurin nemo ki. Na zama tamkar ɗan almajiri a kanki Mira. Wani irin uƙuba kika min haka Mira?" Minti 2 suka ɗauka suna kallon cikin idanun juna cike da tsananin soyayya da tsantsar ƙauna. Murmushi ya mai sauti muryarsa na rawa ya ce, "Mira, ina son ki, ina ƙaunar ki fiye da tunaninki. Kar ki bari a hora ni tare da ke. Ki zo mu tafi gida please Mira, kin san na." Abin da bai yi zato ba sai ji ya ta fuske kafaɗarta ta banka masa wata muguwar harara. Ta juya za ta koma cikin gidan. Da ɗan banzan sauri ya kai hannu zai riƙo ta, ai wata juyowa da ta yi ta nuna shi da yatsa bai san lokacin da ya ƙame ba cike da mamaki. Dan idanunta da ya kalla kawai sun firgita shi don bata taɓa masa irin wannan banzan kallon ba. Da zare idanu. Juyawa ta sake yi ba tare da ta yi magana ba ta shige ciki. Bai daddara ba ya sake yunƙurin binta sai jin muryar momin Arfat ya cikin faɗa tana cewa, "Kul, ko da wasa kar ka kuskura ka shigar min gida." Mommy please. Saurin tare shi da cewa, "I don't say anything, kauce min a hanya."
Kamo hannunta ya yi kamar zai mata kuka ya ce, "Please mommy, na gane kurena fa. Wa ya tambaye ka?" Mommy cikin tsawa ta ce, "Fawaz." Ko gezo bai yi ba sai ma cewa da ya sake yi ya ce, "Mommy, Fawaz ɗinki ne fa. Kana son yin jayayya da ni fa. Kar ka bari raina ya ɓaci, sake min hannu." Ganin ta lulluɓe fuskarta da ɓacin rai ya sa shi saurin sakin hannunta ya ce, "Na bari mommy, amma." Ko tsayawa jin surutunsa ba ta yi ba ta shige ciki. Ta dawo da ƙofar falon ta saka key. Wani zazzafan yawu ya haɗiye yana tsaye daskare a gurin kamar an dasa shi, ya rasa ina zai tsoma ranshi don takaici. Ya tabbatar wa kansa cewar ba don Momi ba ce ta masa haka da bai san rashin mutuncin da zai yi ba. Hannunsa ya sanya cikin aljihunsa duka ya fara zagaye gurin. Ran nan nasa a matuƙar ɓace don idanunsa har sun fara canza launi. A'a, lafiya jarumi? Yanzu muke maganar ka da Munir, ashe kana nan ma. Duk da ya gane mai muryar amma ko juyawa bai yi ba balle ya amsa masa. Kusa da shi ya ƙarasa ya sha gabansa ya ce, "Ɗan uwana, me ke faruwa?" Cikin zafin rai ya ɗago ya buga masa tsawa, "Shut up! Ina ruwanka da ni da zaka zo kana min tambayar rainin hankali? Me matsalar ka cikin abin da ya same ni? Ina ce da kai aka haɗa baki aka ɓoye min mata. Yanzu za ka zo ka ishe ni, to ku je ku riƙe ta har zuwa lokacin da zan bar numfashi. Sai hankalin kowa ya kwanta. Kauce min da Allah malam." Har da wani nunawa da hannu cike da mamakinsa ya kauce masa yana jinjina yawan zafin ran Fawaz. Wato shi dai ba zai canza wannan masifar tashi ba. Girgiza kai yayi ya wuce ɓangaren shi ba tare da ya shiga gurin su Hajiya ba. Kamar matashin zaki ya fice daga gidan cikin takun jaruman da suke ji da kansu. Ya afka motarsa ya ɗebe ta a guje. Kamar wacce ta sha maganin bacci tana shiga ɗaki ta kwanta a gado, barci ya kwashe ta. Abin har abin mamaki domin tsakanin shigowarta da baccin akwai matuƙar kusanci. Ko da Momin Arfat ta shigo ta ga ta yi bacci sai ta tsaya a kanta. Ta bincika ta tabbatar da cewa ta yi bacci ne da gaske. Cikin matuƙar al'ajabi don lamarin ya ba ta kakan mamaki. Anya wannan yarinyar ba ciki ke gare ta ba? To wane irin ciki ne ma wannan mai saurin saka barci kamar ƙiftawar idanu? Kai, yarinyar nan ba lau ba. Zan bincike ta. Abin da Maman Arfa take ta faɗi kenan cikin ranta har ta shige nata ɗakin. Ba ita ta farka ba sai awa ɗaya da barcin nata da salati ta farka. Ta fara bin ɗakin da kallo cike da mamaki. To ina Hubbin yake? A'a. Shiru tai tana tunanin ko me ta tuno oho sai ta fara girgiza kai tare da riƙe shi da hannu biyu. Can kuma ta ce, "A'a. La ayyaki ana hayaci." Kamar mahaukaci ya shige side ɗin Hajiyarsa bai ganta a falon ba, kai tsaye bedroom ɗin ta ya wuce ya same ta kwance kan wata three-seater. Kai gwiwarsa ya yi ya durƙusa ya kifa kansa a jikinta ba tare da ya ce komai ba. Ayya uwa mai daɗi. Tsaf ta san abin da ya faru don babu abin da Hajiya Bilki ta ɓoye mata a waya, amma sai ta matse kamar bata sani ba ta shafa kansa ta ce, "Autan Hajiya, me ya faru?" Shiru ba amsa sai ma rungumo ta da ya yi da hannayensa. Ikon Allah, me ya faru Fawaz? Ko kun yi waya da baban Zainab ne? Da sauri ya ɗago ya ce, "Hajiya, don Allah kar ki sake kiran sunan wannan azzalumar a gabana. Wallahi zan iya sakinta. Ko sunanta ba na son ji. Hajiya, don Allah ki taimake ni." Ya ƙara shaida maraicewa tashi tai ta zauna ta ce, "Me ya faru auta?" "Momi ta min katanga da rayuwata, ki ba ta haƙuri Hajiya please. Na yi nadama, ba zan maimaita kuskurena ba." "Me ta maka haka da zafi auta?" Rungumo gwiwarta ya yi ya sake maraicewa ya ce, "Hajiya, na san kin san komai. Don Allah kar ki bi bayan su, ki tallafi autanki su dawo min da matata, kin ji Hajiya?" "To ai shi ne na ce maka kun yi waya da babanta. Ka san Alhaji Nasir yana da sauƙin sha'ani, ba za ka samu matsala da shi ba. Ka kwantar da hankalinka." Kamar zai mata kuka ya ce, "Hajiya please ki bar kaucewa, don Allah ku dawo min da Maryam, na tuba Hajiya ta. Na miki alƙawari ba zan sake kuskuren da na yi ba." "Wai wace Maryam ɗin? A ina na ga Maryam balle ka min maganar dawowarta?" Shiru ya yana binta da kallo sai ga hawaye yana bin ɓangaren idonsa ɗaya. Bai sake cewa komai ba ya tashi ya fice daga ɗakin. Ta tausaya wa ɗanta sai dai dole sai ta koya masa hankali don gaba. Miss call 50 ya gani a wayarsa ya ƙi picking saboda fushi yake yi da kowa. Gani yake babu wanda ya damu da damuwar shi cikin familinsa.
Yau kusan sati ɗori a kan kwana 12n nan amma bai ko samu arzikin jin muryar Miransa ba. Balle ganinta. Don ko ya kira wayar Finat ya ce ta bata ba magana take yi ba. In zai yi kamar zai yi hauka sai dai ta kashe ma a ƙarshe. Wani kiran ne ya sake shigowa, ya kalli gurin da wayarsa take ya ga mai kiran, kau da kai yayi kamar ba zai ɗaga ba. Sannan ya ɗaga ya kara a kunnen shi ya shiru. Sir, ka yi haƙuri idan na takura maka, so nake na musulunta a hannunka, shine nake neman izinin zuwa inda kake. Wani mahaukacin tashi ya ce, za ka musulunta Sunday? Yes sir. Na gama nazari na, na amince da addininka shine addinin gaskiya. To shikenan, za ka iya zuwa ka same ni a gida. Alhamdulillah, ina jiran ka. Ga ni nan zuwa sir. Okay. Har gurin Hajiya ya kai shi bayan ya karɓi musulunci, suka gaisa ta dinga masa nasiha tare da addu'o'in fatan alheri sannan suka fito. Da sunan da ya canza ya kira shi. Umar, wai minti 2 mana mu fita tare ka raka ni wani gurin, daga can sai ka kai ni ofis ɗina, kai kuma ka koma bakin aikinka. Cikin farin ciki da sunan ya ce, "Okay sir, ina jiran ka." Bai daɗe ba ya fito suka fice. Kai tsaye makarantar su Peanut suka nufa, tun kafin su isa ya kira ta ya ce ta fito. Yadda zai iya ganin ta, ga shi nan zuwa. Bayan isowarsa ya sake kiranta ya faɗa mata gurin da suke cikin yanga da yauƙinsu na 'yan mata. Ta iso ta ƙwanƙwasa musu ƙofa. A hankali ya sauke glass, fuskarsa ba wargi. Har zai fara magana sai ya fasa, ya buɗe murfin motar ya fito ya gaba ta bi shi a baya. Ba tare da ya mata magana ba. Kallonsa na ba raini sama da ƙasa ya mata, tuni hantar cikinta ta kaɗa. Sannan ya miƙa mata wayar Maryam da ya ciro cikin aljihunsa ya ce, ki bata, ki ce mata ta fi nono fari a gurina abin da take yi. Fawaz na nan yana yawo kan ƙafafunsa biyu, komin ƙashin na ƙasa ba ta raɓe shi ba, babu abin da ya same ni kuma babu abin da zai same ni ko da ita ko ba ita. Saroro tana bin shi da idanu a ranta tana cewa anya kuwa ta fi nono farin? To me kuma zai sa ka tura mata da waya in ba raunin kalamanka ba? Ɓace min a nan munafuka. Ai har da ke ake haɗa baki ake yin komai, ku je ku jiƙa ta ku shanye idan ku kuka aura min ita. Iya abin da na ce kenan, saura ki ƙara min ko ki ƙi faɗin yadda na ce ki ga yanda zan ɓaɓɓalla ki. Kuma kika yadda wani ya ga ko ya san na baki wayar ta ki kai mata? Ya kwafa ya wuce ya bar ta a gurin, motar ya koma ya ce mu tafi Sunday. Oh sorry Umar. Dariya Umar ya suka bar gurin, shi dai farin ciki sosai yake ciki na shigarsa musulunci saura matarsa. Ba su daɗe da ficewa daga school ɗin ba 'yan ta'addan da suke fakon Fawaz suka fara zuba wa motar ruwan bullet. Zaune take tana duba wani littafin tsarki sai kawai ta ji an rufe mata idanu da hannaye. Murmushi ta ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Hisham, ka tsorata ni. Zagayowa ya durƙusa kan gwiwowinsa a gabanta yana kama kunnen shi yana murmushi tare da aika mata da kallon love ya ce, I'm very sorry sweet wife. Kaina bisa wuya. Murmushi kaɗan ta ta ɗauke kanta daga kallon fuskar shi saboda abin da yake harba mata ta cikin idanunsa. Zuwan Zainab gidan ya sa ta ɗan sassauto tana kula shi har suna hirar da bata yi tsammani ba. Kuma sai da Zainab a gurin. Tana kallon cikin littafin ta ce, har kun gama exam ɗin? To fa, baki ce kin yi haƙuri in tashi ba? Ya ce a shagwaɓe kamar yaro. Da gefen idonta ta kalle shi ta ce kamar ba ta son maganar. Daman ni ya ce ka durƙusa. Murmushi ya yi ya ɗora hannayensa kan cinyarta ya murza hannayen ya ce to ki min izini ni dan in tashi. Kallo ta masa irin na jarabar ta ishe ni ta ce na yi maka izinin tashi don Allah. Tsanko ya tashi ya zauna kusa da ita sosai kamar zai shige jikinta ya ce mun gama exams ɗin yau sweet wife, amma yau ƙwaƙwalwa fa ta cazu. Karatun kenan. Yarawa ya kwanta tare da ɗora kansa kan cinyarta ya zuba mata mayan idanunsa. Janye littafin ta ta kalle shi cikin juriyar kallon idonsa ta ce yaya dai? Lumshe idanu ya buɗe ya ce Anty Safna bacci zan yi. To ba sai ka je ka kwanta ba? No, sai na yi wanka, ki taimake ni ki haɗa min ruwan wankan. Kin ji sweet wife? Ni fa gas. Kallon da ya watsa mata ya sa ta shiru ta harare shi. Murmushi ya yi cikin maƙoshin shi ya ce I love you matar.
Ɗauke kanta ta ba tare da ta amsa masa ba ta ce, ina so in tashi. Rungumo ta yi sosai ya cusa kansa a jikinta ya rufe idanu ya ce, wa ya hana ki tashi Safna ta? Haushi ya bata kuma tana so ta cije ta kasa. Cikin masifa ta ce, ni fa ban son haka, ka tashi min a jiki. Kamar ba zai yi magana ba don ko ɗagowa bai yi ba, sai can kuma ya ɗago da kanshi daga jikinta. Ya tashi ya zauna ya riƙo hannunta ya ce, to mu je ki haɗa min ruwan wankan. Cikin jin haushi ta haɗe fuska ta ƙwace hannunta ta tashi fu ta bar gurin ta yi hanyar ɗakin shi. Bayan ta ya bi da kallo yana murmushin da shi kaɗai ya san manufar shi. Da zafi sosai ta haɗa masa ruwan wankan don mugunta ta fitowarta ta koma falo. Sai bata gan shi a wurin da ta bar shi ba, ta haɗe baki dai ta ɗauki book ɗin da take dubawa. Ta wuce ɗakin da ta saka key. A fili ta ce, jarababbe. Sai ka bi wani sarkin kuma, ka zo ka wani kanannaɗe ni. Ciccire kayan jikinta ta yi da bata daɗe da saka su ba ta ce, yau zafi ma ni nake ji. Ita kaɗai dai, sannan ta sauya wata 'yar riga wacce da kaɗan ta wuce gwiwarta. Ta haye gado ta yi kwanciyarta tare da lumshe idanu. Fes ya wankansa cikin kwanciyar hankali a toilet ɗinta ba tare da ta san yana ciki ba. Ɗaure da tawul ya fito a hankali da yake barci ya fara sace ta. Bata ji fitowar nashi ba har ya tako ya zo ya tsaya a jikin gadon. Yana ƙarewa jikinta kallo. Wani irin yanayi ne ya baƙunce shi wanda ya sa shi saurin barin gurin ya je gaban dressing mirror ɗinta ya tsaya. Kasa yin wani abu ya yi, zuciyar shi na kwaɗaita masa son ƙara kallonta. Ya yi iya ƙoƙarin shi gurin haƙurtar da zuciyarsa amma ina, dole sai da ya sake waigawa ya kallo gurin da take kwance. A hankali yake takawa har ya isa jikin gadon ya tsaya ya ƙure ta da mayan idanunsa. Bai san lokacin da ya zauna a bakin gadon ba. Nan ma ya daɗe zaune sannan ya kwanta yana fuskantar ta cikin wani irin yanayi da yake faruwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.